Rariya, rariya.
Ruwan ido, ruwan ido.
Ba wata matsala dai ko?
A'a, ba wani matsala. Likitan ne ma ce ta samu sauƙi, za ta yin komai, sannan kuma.
Sannan kuma me?
Dama likitan ne ce na san Firdaus.
To. Yaya, kin ga lamarin Allah kuma.
To ni dan farin ciki ma na rasa abin da zan ci. To Allah sanya alkhairi. Allah sanya alkhairi.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata, wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan, ya bi wancan, ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Babayi, Abbati ne tabbaci na, domin na san waye shi, na san abin da zai aikata, na san wanda ba zai aikata ba.
Kai Sani, ka ce ma kai ka haifa Abbati, ka ce kawai kai ka haifar min shi. To ko ni mahaifiyar Abbati ba isan ba da shaida shedanin yaron nan ba. Ka ci amanar mahaifinka, dan na tabbata da mahaifinka na da rai, da yanzu zuciyarsa ta buga saboda bakin cikin da kake cusa masa.
Baba, wallahi ba zan iya aikata abin da ake zargina da shi ba. Ban taɓa aikata zina ba. Ina matuƙar jin kunyar Allah. Ba zan sauka daga kan tarbiyyar da kuka ɗaura ni a kai ba.
Ai bari ka ji in gaya maka Abbati, ko teku ce za ta fito daga cikin idonka, ba za ka taɓa sauke ni akan turbar gaskiya in koma kan turbar ƙarya ba. Ba zai yiwu ba.
Babayi, Hadiza wacce zan aura ƙawar wacce ta zo gurinki ne. Ta tabbatar mun da cewa duk abin da ta zo ta gaya miki ƙarya kawai ta sharara miki.
Haka kawai kuma shikenan dan duniya ta zuba mata siga sai ta zo ta yi ƙaryar ciwo? Kai, ni fa na san fari na san baki. Don haka kaga mu bar wannan magana. Ba yadda za a yi ta zo ta yi kanta ƙaryar cuta alhalin ta san ba ta da ita. Ha?
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido,
Zuciyata tana gaya min wani abu, Sani.
Mai gida, ka kwantar da hankalinka, zuciyarka ta daina saƙa maka komai. Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi.
Anya ƙwayar nan ba mutuwa wato suke ɓoye mana?
Mai gida, bai mutu ba. Inda ya mutu za su faɗa mana, domin ba su da ribarin hakan. Idan ma ya mutu, sai dai su gaya mana ta wata sigar daban saboda kar hankalinmu ya tashi.
Amma kuma gaskiya na ƙagu in san halin da yake ciki.
Insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu san kuma me yake faruwa. Ya haƙuri, mai gida.
Allah ya sa.
Nana, Nana. Lafiya, Nana?
Abin da dai kika sani ne, Lami. Abu biyu ne suke ban mamaki.
Amma Nana, bai kamata kina damun kanki ba, ki bi komai a hankali.
Amma Lami, kin san yadda nake son dakta. Ba zan iya jurewa ba, na kasa gane mishi akan maganar soyayya ta.
Wata rana sai labari, kin san doctor yana son ki, kuma sannan zai aure ke kanki, kin san haka.
Kin je babban ɗaki ne?
A'a, ban je ba.
Ok, ki tashi mu je ko?
Kin ga, tsaya mana.
Kaga malam, ba ni da lokacin ɓatawa, domin ban gama kammala abubuwan da suke gabana ba.
Amma ke dai shedaniya ce. Ban taɓa haɗuwa da la'ananniya irin ki ba wallahi.
Kai akwai shaidani irin ka, ka raba mata da masoyansu na gaskiya, ka hana su yin aure, kai baka aure su ba, ka ɓata musu lokaci, daga ƙarshe ka gudu ka bar su. Wallahi Allah ba zai barka ba, sai ka girba abun da ka shuka.
Na fahimce ki, kuma na gane an miki laifi. To amma dan Allah ina so ki yi haƙuri ki yafe mishi. Ita rayuwa haka Allah yake tsara ta. Ina so ki yi haƙuri ki janye ƙudurin da kika ɗauko.
In janye ƙudurina fa ka ce, idan na janye ƙudurina wane ne zai aure ni? Ko kai ne zaka aure ni? Tambayar ka nake yi, zaka aure ni ne?
A'a, ni na da wacce zan aura.
To shi ma haka idan aka tambaye shi abin da zai ce kenan. Ni ma ina da wacce zan aura. To ni kaga wa zai aure ni kenan? Kaga malam, ba zan taɓa sauka daga ƙudurin da na ɗauka ba, kuma ba zan sauka daga layin da nake kai ba. Kuma ka gaya wa budurwarka Hadiza ta makaro. Ni zan tafi sai mun sake haɗuwa. Idan kuma sai ranar ɗaurin auren mu kenan, shi kenan.
Ke da wa?
Da kai mana.
Da ni kuma?
Da kai mana. Ai babu macen da za ta aure ka kana ɗauke da cutar HIV. Kaga sai dai ni da muke ɗauke da cutar tare. Kaga ruwan ido ya maka rana.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido.
Akwai matsala fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello? Gana ƙofar gidan naku. Eh, nace gana ƙofar gidan naku. Firdausi, na san cewa dai a inda kike yanzu zai wuya a ce babu wani mahaluki a ranki wanda kika ji kina so kina ƙauna. Ba komai ne sa nake so ki tabbatar min da abin da yake ranki ba sai dan ba na so ki so ni. Alhalin kawai a zuciyarki kuma akwai wani wanda kike so.
Ko maza ba kwa fahimta. Abin da yasa na ce ba kwa fahimta, ba kowane namiji ne zai zo gurinka da niyyar aure ba.
Haka ne. To amma me yasa idan sun zo kuke sauraron su?
Ai baka san abin da ke zuciyar kowa ba. Kuma wani idan ka gan shi zaka ji kana son shi da gaske.
Gaskiya ne.
Kuma ka bashi dama. Sai daga baya zaka fahimci abin da yake zuciyar kowa.
Gaskiya ne wannan. To yanzu Firdausi, ni a wani aji aka ajiye ni? Dan na fahimci mu maza kashi-kashi. Kin gane?
Kowa da irin yanayinsa kuma kowa da irin abin da zai zo miki da shi. Shi yasa nake so in san inda aka ajiye ni.
Ina da kyakkyawan zato a kanka. A mu'amalan da muka da ni da kai a asibiti, na fahimci kana da kyakkyawan mu'amala. Sannan abbanmu ya yi farin ciki da Safiya ta faɗa min.
Wa alaikum salam. Alhaji, ai ni ma ina cikin damuwa, amma na san yadda za a yi. Alhaji, wato lamarin da ya fa akwai ƙalubale, amma ina ta ƙoƙari in ga ta yadda za a shawo kan lamarin. A'a, kawai ka dakata, ba sai ka ƙaraso ba, domin zuwanka zai iya lalata komai, ba sai ka zo ba. Shikenan, ka gane, kar ka damu, kada ka damu, lokaci bai yi ba. Idan lokaci zan kira ka.
Kaga amaryanmu.
Wai ke me yake damun ki ko ma kunya ta ma ba kya ji?
Haba yaya. Yau kuma girman ne ya tashi?
A'a, me kuma na yi na nuna girma?
Kin gani dai yanzu duk ba wannan ba. Ya kuka yi? Me ya ce me kuma kika ci?
Wai ke me yake damun ki? Bakin ki baya iya shiru dan Allah, ba kya jin kunyar su Umma da Abba? Haba.
Ah, Nura Bobo, you know say I know you well o. Ina jin kunyan malam ne fa. Shi yasa na cewa za ka zo mu koya maka aiki wannan. Kaga wannan muna cin abinci a nan fa. Kaka yi wasa da shi fa.
Ni ma a da ba na son aikin nan, amma yanda malam ya takura, kaga dole sai na haƙura.
Wannan aiki namu sai ka yi haƙuri za ka koya fa. In ka yi haƙuri za ka ci abinci, idan ba za ka yi haƙuri ba to sai ka je ka samu wani sana'a. It's left to you.
Ai oga, dole sai na yi aikin nan, so kake malam ya tsine mu?
Nura Bobo, yanzu you are ready to work ba? Za ka muna aiki yanzu fa.
Ƙwarai kuwa oga, dole sai na yi aikin nan. In ba dai kai ne ka kore ni ba, kuma kaga wannan shi ba laifi ba ne.
To yanzu ka zama yaro namu fa.
Eh man oga.
Za ka koyi aiki?
Ƙwarai kuwa, wannan aikin Ƙwarai, ƙwarai.
Za ka yi? Are you sure? Okay, let's go. Zo ka kwance wannan. Kwance muna wannan noti mu gani. Kwance wannan noti mu gani. Kai ba kai wasan yara ba ne? A'a. Dalla kauce ba haka ba dalla.
Wallahi yaya kin fiye jan rai. Ni so nake na jiya kuka yi da shi a ƙofar gida.
Safiya kenan, ni fa ba ja miki rai nake ba. Ke ce kin fiye zumuɗi wallahi. Sai ka ce gobe ne ɗaurin auren? Haba.
To banda abin yaya, roƙon Allah fa muka dinga yi da ya ba mu mazaje na gari. Kuma ya amsa addu'a, kin ga ko ai dole mu murna.
Safiya, dakto fa da gaske yake yi. Kuma ya tabbatar min da idan har na bashi dama ba za a daɗe ba za a yi abin nan.
Gaskiya na yi murna sosai wallahi. Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin.
To yanzu a ina kuka tsaya?
Kai tashi ma tashi ka ji kawuna. Eh, Nura Bobo ba. Okay, wannan gareji yana da sharadi. Sharadi na farko shine you must come here 7:30.
7:30 kuma?
Yeah, 7:30. You must come here o. In ka zo ma za ka ɗauki broom so da ka share nan wurin. Secondly, akwai si na nuna naka nan fa. Akwai wuce, akwai abu. And wannan ka zo koyan aiki ne. Ba magana tashi aiki ka ce you need money o. Na only garo garo go buy for you 50 naira. Ba zan ba no. Bam. Ba gudi o. Abu na ƙarshe shine zan gaya maka, muna da customer a nan. You must respect my customer o for this garage. Kana ji ko? In sun zo, so masu ruwa. So wannan sau. Ka yi respect nasu o. In kuma ba za ka iya ba ka faɗa muna yanzu, sai mu kira malam mu gaya masa. In ba za ka iya wannan aikin ba, go change your business, ka je ka canza sana'a, su sana'a gashi nan. Ga wani mai fati can, ga wani mai ruwa, kana zuwa ka je ka sai da ruwa a wurin. Baka ce komai ba, ina jira ansa naka. In ba za ka yi ba ka bari mu yi aiki namu. Abu, yanzu kwance wannan har yanzu ba kwance ba, me kana yi haka? Kai kamar bushiya da Allah.
Likita, ina ka je?
Ina na je? Na je wata 'yar unguwa ne.
Likita, na kasa gane inda ka ajiye ni. Ka san ina son ka kuma na damu da kai, amma kullum ɗauke kanka kake yi daga gare ni.
Nana kenan. Ina so ki san cewar kowane abu yana da nasa lokacin. Ita kanta soyayya lokaci ake ware mata. Ina ganin idan kika bi komai a sannu, komai zai zo yadda ake so.
Au, yanzu soyayyar da nake maka ita ce ta zama gaggawa. Ban yi tunanin jin haka daga gare ka ba, likita.
Kada ki yi mummunar fassara, ba abin da nake nufi kenan ba. Yana da kyau ki fahimci abin da nake gaya miki.
Ni ko na fahimce ka, likita. Na gane matsayina yanzu a gunka. Na gane abin da nake yi ɓata wa kaina lokaci ne. Kar ka damu, ni ce mai laifi. Ni na yi kuskure, amma insha Allahu zan gyara kuskure na.
Alhaji, ban gane abin da kake shirin faɗa min ba. Kai min bayani yadda zan gane.
Alhaji, haba Alhaji, ya fa kamata ka fahimce ni. Domin mu fa ba mahaukata ba ne. Bai kamata a ce wata ta ɗauko makana kan ahalinmu ba, ta gaya mana sannan mu yarda da ita lokaci ɗaya.
Haba Alhaji, me yasa kake irin wannan maganar ne? Ta yaya za a yi mutum zai aibata kanshi da cuta irin wannan saboda kawai buƙatar kanshi?
Ka ji ka ko? Ya fa kamata Alhaji ka ajiye wannan tunanin naka. Ya kamata mu ɗauke shi mu kai shi asibiti a gwada shi domin mu tabbatar da abin da take faɗa gaskiya ne ko akasin haka.
Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido kan soyayya, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido. Mai tare 'yan mata wannan ruwan ido ne. Yaudara ita ma sanadin ruwan ido ne. Ya bi wannan ya bi wancan ruwan ido ne. Me yasa ne mai ya faru? Me yasa ne mai ya faru? Ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido, ruwan ido,